Tayyib. Malam yana da uzuri yau. Ba laifi mu karanta saboda lokacin ma kada ya ci mana da yawa. Yana cewa: ma jawabu man qala alaysa mumkinan fi qudrati llahi an yaj'ala kulla ibadihi mu'minina muhtadina ta'i'in ma'a mahabbatihi dhalika minhum shar'a? Wannan ita ce tambayar. Menene amsar wanda yake cewa ko wanda zai ce ba zai yiwu ba ne a cikin ƙudurar Allah ya sanya dukkan bayinsa su zama muminai shiryayyu masu da'a, tare da san haka ɗin daga gare shi ko daga gare su, ma'ana ya nufi ya kuma so hakan ya faru daga bayi shar'an, a shar'ance? Ai abin da muka karanta a baya shine Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wannan shine aqidar daidai. Duk wanda muka ga ya shiryu, Allah ya shiryar da shi. Wanda ya ɓace, Allah ne ya ƙaddara masa shi ma ɓata, duk da cewa shi ya zaɓa, ya zaɓi ya yi abin da ba daidai ba. To waɗannan al'amura haka Allah Maɗaukaki ya ƙaddara su. Mutane za su zama ba iri ɗaya ba, akwai shiryayyu, akwai ɓatattu. To tambaya za ta iya zuwa daga zuciyar wani ya ce, wai shin ba zai yiwu ba ne Allah ya halicci kowa ya zama mumini, Allah ya halicci kowa ya zama shiryayye, Allah ya halicci kowa ya zama mai da'a, shikenan a zauna haka ba saɓon Allah? Ba zai yiwu ba ne? In maganar yiwuwa ne, zai yiwu. To shine za mu je amsar. Yawwa, to sai ki ce aljawab: bala, tabbas zai yiwu. Huwa qadirun ala zalika, Allah mai iko ne akan haka. Kama qala ta'ala, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so, da ya sanya ku al'umma guda. Kaga ashe bai so hakan ba. Yawwa, da ya so din da za a iya hakan. Da haka babu abin da Allah ba zai iya ba. In dai aka ce mumkin, zai yiwu, to komai zai yiwu a gun Allah. Babu wani abu wanda za a ce ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya siffantu da siffar alƙadir. Alƙadir suna ne na Allah da yake nuna cikakken ikon Allah akan yin komai. Yana da bambanci da alƙadir. Mun sha magana akan wannan ko? Me bambanci tsakanin alƙadir da kuma alƙadir? Duk zuwan da sunan alƙadir ya yi a cikin Alƙur'ani, to ya zo muƙayyadan ne, ba mutlaƙan kamar alƙadir ba. Me ma'anar muƙayyadan? Muƙayyadan ya zo an taƙaita shi ga wani abu da aka ambata, kamar inda Allah ke cewa: qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Kaga cewa qul huwal qadiru ala an, duk inda kaga ya kawo alqadiru, to zai ce shi mai iko ne akan wani abu kaza zai ambata. Ma'ana ana ƙayyade wani abu guda ɗaya da yake da iko a kansa inda an ce alƙadiru. Amma in aka ce alƙadir, to sifa ce lazima, ba sifa ce ko ba suna ne da yake da alaƙa da wani abu na musamman da ake ambata ba. Kun fahimci wannan abu? Yawwa. Don haka in aka ce alƙadiru, siffa ce lazima kuma take tabbata ga Allah akan cewa mai iko ne akan kowanne abu, ba abin da ya gagare shi. Don haka daga cikin abubuwan da ba su gagare shi ba, kuma dama babu abin da ya gagare shi, ya sanya kowa ya zama mumini, kowa ya zama mai da'a, kowa ya zama shiryayye. Amma hikimarsa ba haka ya so ba. Don haka sanya mutane su rabu gida biyu, muminai da kuma masu kafirci, masu da'a da masu sabo, wannan hikima ce ta Allah, haka ya so, haka mulkin su ya so. Ba wai dan ba zai iya wancan ba, ba kuma dan ba zai iya ɗayan ba. A ce duk mutane su zama batattu, duk zai iya. Don haka shi maganar mumkin ko imkani dangane da Allah subhanahu ta'ala, in aka kawo shi, ba a cewa akwai wani abu Da za a ce masa mumkin ko gairu mumkin dangane da shi, komai mumkin ne a wurinsa. Ma'ana duk abu Allah maɗauki zai iya shi. Shi yasa shi kamar da lafazin masu ilmul kalami da falsafa suke kiransa, su ce Allah wajibul wujudi ne, duk wanda ba shi ba kuma mumkinul wujudi. Me suke nufi da wannan? Allah samuwarsa tilas ce, sauran abu kuwa duk abin da ba Allah ba mumkin ne, za a iya samunsa, za a iya rasa shi. To kaga duk abin da ba Allah ba kenan Allah maɗauki zai iya shi a ya sa shi. Sai ke cewa al'aya har zuwa ƙarshen aya ce wa qala ta'ala, Allah maɗauki kuma yana cewa walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so, ma'ana da Ubangijinka ya so, ya nufi, la'amana man fil ardi kulluhum jami'an, da waɗanda suke bayan ƙasa, duk mutanen da suke ƙasa da sun yi imani baki ɗayansu, dukkaninsu kaco kam, da Allah ya so da haka zai kasance. Ya ce wa ghairuha min al-ayat, da kuma dai wasu ayoyin da yawa wanda suke nuna mana cewa wannan abu mai yiwuwa ne ga Allah. Walakin to ga ƙarin bayani, malam yake cewa sai dai kuma hadha alladhi fa'alahu, wannan abin da Allah ya aikata bihim da su bayinsa, huwa muqtada hikmatihi, shine abin da hikimarsa take hukuntawa. Ma'ana ya sa mutane kashi biyu, shiryayyu da batattu, muminai da kafirai, masu da'a da masu saƙo. Wannan hikimar Allah ce ta sa yayi haka. Mece ce hikimar Allah? Hikimar Allah ana nufin siffar Allah ta kasancewarsa shi mai hikima ne, kuma duk abin da zai yi yana yin sa da hikima. Hikima kuma ita ce a sanya kowanne abu a inda ya dace. Don haka duk abin nan da kaga yayi to shi ya dace da kowa, shine ma'anar hikimarsa. Wa mujabu rububiyyatihi, haka za a karanta nan, ba mujibu ba ne, mujabu. Yawa, wa mujabu rububiyyatihi, ai wa huwa ash-shay'u alladhi tujibuhu rububiyyatuhu, abin da rububiyarsa take wajabta samuwarsa. Yawa, in ka ce mujib, ka mai da shi ismu fa'il ba ismu maf'ul ba. In ka mai da shi ismu fa'il kuwa sai ma'anar ta ɓaci, sai ya zama kamar kana cewa wannan abin shi ke wajabtar da rububiyar Allah. Haka Allah ba abin da ke wajabtar da rububiyarsa. Ma'ana abin da rububiyarsa take wajabtawa shine mutane su zama haka ɗin, wasu shiryayyu, wasu batattu. Don haka ka sa fataha akan jimun ɗin nan. Mutane da yawa suna kuskure wajen karanta wannan kalmar a wurare da yawa. Yawa, mujab ba mujib ba. Yawa, ya ce wa mujabu rububiyyatihi wa ilahiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Wannan shine abin da rububiyar Allah da ilahiyar Allah da sunayen Allah da siffofin Allah suke wajabta ya auku. Ga ƙarin bayani zai mana. Me ake nufi cewa siffofin Allah har suna da tasiri wajen wannan abu? Gashi sai ce fa qaulul qa'ili, faɗin mai faɗi idan ya ce lima kana min ibadihi at-ta'i'u wal asi, lima me yasa kana aka samu ya zama ya kasance min ibadihi a cikin bayin Allah akwai at-ta'i'u wal asi. Ai wani zai wannan tambayar ko ya ce me yasa a bayin Allah za a samu wasu masu da'a, wasu kuma a sami masu saban Allah? Lima kana, dan me haka ya kasance? To faɗin wannan, in mutum yayi wannan tambayar, ka ƙauli man ƙala, kamar mutum ne ya ce lima kana min asma'ihi ad-darru nafi'u al-mu'ti al-mani'u al-khafidu ar-rafi'u al-mun'imu wal-muntaqim wa nahwu dhalika, da makamancin waɗannan. Kun fahimci wannan zancen? Ma'ana in mutum ya ce dan me a bayin Allah za a samu wani mai da'a wani mai saƙo, to idan mutum ya faɗi wannan kamar yana cewa ne ko kuma ya yi daidai da faɗin wanda zai ce me yasa a sunayen Allah za a sami sunan Allah ya zama shine ad-darru nafi'u. Ba daga cikin sunan Allah akwai ad-darru an-nafi'u ba? Ad-darru wanda yakan riskar da cuta ga bawansa, annafi'u kuma mai riskar da amfani ga bawansa. Wannan sunaye ne guda biyu ko? Ɗaya kishiyar ɗaya. Allah duk abin da kaga ya same ka na amfani daga wa yake? Daga gunsa. Duk abin da ya same ka daga na cuta shi ma daga wurinsa yake.
Ma'ana da ikonsa da nufinsa, bai zo wani ya aikata maka ba tare da ya sani ba, ba haka ba ne. Duk abin da ka gani to Allah Maɗaukaki shi ya nufe shi. To gashi kishiyar juna ne abubuwa guda biyu. Kamar yadda za a ce can ga mai da'a, ga mai kuma mai saɓan Allah, to nan ma daga wurin Allah ɗin duka za a samu wannan shi ke amfanarwa, shi ne ke cutarwa. Shi yasa malamai a ka'idar dokokin wannan fage na sunayen Allah da siffofi suke sa daga cikin dokoki dangane da sunayen da suke ɗaukar ma'ana ta wato ko ba guda biyu ba, ma'ana akwai wata ma'ana ta ko wani abu na sharri, ba a dangana shi zuwa ga Allah Maɗaukaki shi kaɗai sai tare da kishiyarsa. Ba za a ce Allah ad-darru kawai a shiru ba, sai an haɗa da kishiyar darru. Kishiyar darru shine mai annafi'u. Yawwa, sai ka ce huwa ad-darru nafi'u al-mu'ti al-mani'u. Allah ne mai bayarwa, shine mai hanawa. Don kar kai itlaqin al-mani'u kai shiru baka hada da al-mu'ti ba, kaga ka dangana wa Allah wani abu na cuta kadai ba tare da amfani ba. Allah kuma sifofinsa babu wannan. Yawwa, mun fahimci wannan. Sai ce wal khafidur rafi'u, Allah kuma shine mai kaskanta wasu ya kuma ɗaukaka wasu. Don haka kaskanci in ya zo wa mutum daga Allah yake, ɗaukaka in ta zo wa mutum daga Allah take. Almun'imu kuma Allah shine mai yin ni'ima, wal muntaqimu kuma mai rama abin da aka yi masa. In ka yi wa Allah wani abu marar kyau, ka muna na aiki, to shi ma zai rama, ma'ana zai aikata wani abu dangane da kai ya maka azaba, shine ma'ana. Kaga kenan shine mai ni'ima, shine mai niqima. Abubuwa ne guda biyu, ni'ima da niqima. Niqima ita ce azaba, ni'ima kuma yadda muka santa da Hausa. To nan abin da malami ke so mu fahimta shine, ai kaga ya haɗa wasu sunaye guda biyu, kowanne kishiyar ɗaya ne ko? Wani ne sai ya tambaya ya ce, me yasa a sunayen Allah ake samun waɗannan kishiyoyin guda biyu? Allah shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, mai bayarwa, mai hanawa, mai ni'ima kuma mai azabtarwa, sannan kuma mai ƙasƙantawa, mai ɗaukakawa. Me yasa wannan abun muka yadda duk daga gare shi yake, sannan ba za mu yadda cewa a cikin bayansa a sami mai da'a da kuma mara da'a ba? Kun fahimci zancen? Yawwa, ma'ana kamar yadda muka yadda da waɗannan siffofinsa ne da sunayensa, a cikin sunayen nan da siffofin akwai abin da yake kishiyar ɗayan, to a cikin bayansa ma a samu kishiyar haka min babin aula, shi fi ma cancantar a samu. Mun gane wannan, tunda a siffofinsa ma akwai kishiyoyin juna. Da fatan mun gane wannan. Yawwa, to sai ce wa nahwu zalika, da makamancin waɗannan, sai ce iz, domin kuwa af'aluhu ta'ala hiya muqtada asma'ihi, ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala da yake aikatawa a cikin bayinsa su ne abubuwan da sunayensa ne suke hukuntawa. Sunan Allah at-tawwabu shi ya hukunta a samu mai saɓo har ya tuba, har a karɓi tubansa, ko ba haka ba? Yawwa, don haka al'amfanin sunan at-tawwabu yana samuwa ne in an yi mai, sai an yi saɓo. To da ba a saɓo, da ba a ga tasirin sunan Allah at-tawwabu ba. Da ba a saɓo, da ba a ga tasirin sunan Allah al-ghafuru ba. Da ba a saɓo, da ba a ga tasirin sunan Allah ar-rahimu ba. Ashe kasancewar shine ar-rahimu ya hukunta cewa ashe a cikin bayinsa a samu wanda zai saɓo har a zo a jikansa, zai saɓo har a gafarta masa, zai saɓo har ya tuba a karɓi tubansa. Ina jin an gane abin ko? Yawwa, to shine don haka ashe yadda sunayen suka bambanta, akwai kishiya da kishiya, to haka nan a cikin bayinsa akwai masu da'a, akwai marasa da'a. Sai ce wa atharu asma'ihi, wa athari sifatihi kai, da kuma tasirin siffofin Allah. Allah subhanahu ta'ala da tasirin siffofinsa komai kake ga yake aikatawa, duk abin da zai mana a wannan rayuwar na amfani da wani abu na cutarwa, to tasirin sunansa ne. In ya azabtar da mu da wani abu, wannan menene? Tasirin sunansa ne na mai jarraba bayinsa. Yana jarraba mu ne ya ga za mu tabbata akan imani ko ko za mu yi rauni. Ba wai kawai don ya azabtar da mu ba, a'a, don ya jarrabe mu idan babu wata musifa kenan, ma'ana in babu wani laifi daga gunmu, Allah na yin abu don kawai ya jarraba mu. To wannan dai na cikin tasirin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce fali itiradu alaihi, don haka Itiradi ga Allah, a bijiro masa, ai masa karan tsaye, a ce ya Allah, me yasa kaza, me yasa kaza, shine ma'anar itiradi. Yawwa, fal itiradu alaihi fi af'alihi, in ka bijiro masa da wani abu, ka bijire kai masa karan tsaye akan abin da shine daga cikin ayyukansa, to i'tiradun alaihi fi asma'ihi wa sifatihi, kai masa karan tsaye a ayyukan da yake aikatawa a cikin bayi, ya sanya wannan mai da'a, wannan mara da'a. In kai wannan, to kamar kai masa karan tsaye ne, ka ce ya Allah, dan me sunanka ya zama kaza, dan me sifarka ta zama kaza? Akwai wanda zai zo ya tambayi Allah, ya Allah, me yasa sifofinka suka zama kaza? To haka nan kar mu tambayi Allah, ya Allah, me yasa ka sa wani mai da'a, wani kuma mummuna ba mai da'a ba? Kun gane kiyasin insha Allah. Yawwa, to sai ce bal wa ala ilahiyatihi wa rububiyyati. Kai, ba ma maganar wai ka ja da Allah a babin sunayensa da sifofinsa ba ne, a'a, ka ja da shi hatta a haƙƙinsa na uluhiyyar abauta masa shi kaɗai, da kuma haƙƙinsa na rububiyar cewa shi ne mahalicci. In har ka ce ya Allah, me yasa zaka sa bawa kaza ya zama mai da'a, wani kuma ya zama ba mai da'a ba? To kamar ka ce ya Allah, me yasa ka zama Allah? Ko ya Allah, me yasa ka zama ubangijin da ka halicci komai da komai? To ai daga cikin halittar ne yasa ka kai mai da'a, daga cikin halittar yasa wani kuma ba mai da'a ba. Don haka kamar yadda bai cancanta a yi masa wato tuhuma, a tambaye shi akan yadda ya zama siffofinsa da haƙƙinsa na ilahiyya da sunayensa da kuma haƙƙinsa na rububiyya ba, to haka nan ayyukan da ya yi dangane da mu, ya sa wannan mai da'a, wannan ba mai da'a ba, shi ma ba a tambayarsa akai, don komai kaga yayi da hikima yi. Insha Allah an fahimta. Wannan yana tuna min magana da muka shayi lokaci da dama akan hadithin da ya gabata a darasinmu na kusa da ƙarshe, wancan da ya wuce, a ƙarƙashin hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke addu'an nan a cikin take cewa wa sharru laysa ilaika, cewa sharri ba a dangana shi zuwa gare ka. Ai mun tattauna a nan cewa daga cikin hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala shine duk aikinsa babu sharri a ciki. Mun yi wannan aiko cewa duk aikin Allah babu sharri. Me ake nufi da aikin Allah? Aikin da ya aikata wanda za a iya dangana shi a matsayin sifa gare shi. Duk abin da ya aikata babu sharri. Amma abubuwan da ya halitta wanda su ne ake cewa maf'ulat ko makhluqat, to a cikinsu akwai sharri. Shine muka ba da misali yanzu shaidan Iblis, halittarsa da Allah ya yi, ko kuma shi ɗin kansa menene? Shi kansa sharri ne. Yawwa, kuma shi ne sababin sharri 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 da yake samuwa a rayuwarmu. To amma halittarsa da Allah ya yi, da ya halicce shi daga kun fakana, ko ya halicce shi daga wuta kuma ya kasance, wannan aikin halittar da Allah ya yi, ya haɗa Iblis, ya haɗa shi, ya jeho shi duniya, wannan aikin ba sharri ba ne. Kun fahimci abin? Yau, domin Allah duk aikin da ya yi da kansa ba a cewa sharri, sai dai a ce shi abin da aka halittan to akwai sharri tare da shi. Ina jin kun gane wannan. Har mun yi magana akan wajibi in kana so ka fahimci wannan babin, akwai abubuwa biyu sai ka gane su kuma ka bambance su. Alfarqu bainal khalqi wal makhluq. Yawwa, al khalq sifatun lillah, wal makhluq huwa maj'ulullahi maf'uluhu. In aka ce makhluqi shine abin da Allah ya aikata, ba wai shi aikin ba, a'a, shi abin da aka aikatar din. Misali yanzu dan ku gane abin sosai, idan mutum yana kafinta ne, zai sassaka ko kuma zai haɗa katako ya yi kujera. Mun fahimci abin? Menene aikin da yake yi a haɗa kujerar nan? Zai tattaro katako, ya ɗauko ƙusa, ya riƙi guduma, ya haɗa nan da nan, ya sa ƙusa, ya ƙwaƙƙwala. Haka ne? Yauwa, wannan aikin da yake ƙwaƙƙwalawa, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, shi ake ce ma aikin na kafinta. Mun fahimci abin? Sannan in ya gama kujera, kujerar sunanta abin da kafinta ya yi, ko? To haka nake su ku fahimci zancen. Yawwa, shi abin da Allah ya halicce shi, aikin halittar babu sharri a ciki, amma shi abin da aka halitta za ka iya samun sharri tare da shi. Shi yasa kaga Iblis a halicce shi a sako shi duniya, halittar da Allah ya masa hikima ce ta Allah ta sa, don haka ba dan zaluncin kowa ba, ba kuma sharri ba ne.
Akwai alherai da yawa a cikin halittar Iblis, alherai da yawa. Wani zai ce, ya haka kuwa? Ya za Iblis a ce akwai alheri a cikin halittarsa? Kwarai, mun sha bayyana wannan, maimaitawa muke yi. A da babu Iblis, da bai yaudari wani bawa ya zama lalatacce ba, da kowa da'a zai, ko kowa sai ya zama mai da'a. Da zai zama kenan in kowa mai da'a ne, kowa mumini ne, to ba zancen malami ya haɗa kayansa ya tafi wani gari ya yi wa'azi, ya kira mutane su zo su shiryu. Da haka malami ba zai samu ladan wa'azi ba. Ɗaya kenan. Da ba za a samu kuma bayin Allah da za su je su saba wa Allah, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan, sannan kuma su zo gun Allah sai ya Allah ka gafarta mana, Allah kuma ya gafarta musu, kuma su ji an yafe musu laifukansu na baya, sun zamo kamar sabon mutane. Da ba Iblis, duk wannan da ba ba. Da babu Iblis, da babu jihadi, ko ba haka bane? Jihadin mumini yayi yaƙi da kafiri da duk bai taso ba, domin kowa mumini ne. Waɗannan maslahohin suna nan da yawa. Malam Ibn Qayyim ya ambace su a cikin littafinsa Madarijus Salikin da Ighathatul Lahfan, ya kwalkwale wannan mas'alar sosai, ya kawo fa'idoji. Kai ka ji kamar yana gyara shi ba kuma gyara shi bane, amma duka ƙoƙari ne na nesanta Allah daga aikata sharri, cewa Allah baya aikata sharri. Duk abin da kaga Allah ya yi, to akwai hikima. Don haka kasancewar Allah ya zaɓi wasu sun zama shiryayyu, wasu sun zama batattu, wannan hikima ce ta Allah, ba zaluntar wani akai ba. Za mu ji wata ansa mai kyau da malamin ya bayar akan wannan, kasancewar duk abin da yake da alaƙa da sakamako da za a ba wa mutum a lahira, sawa'un a sashi a aljanna ko kuma sakamakon a sashi a wuta, to sakamako yana da alaƙa ne da ayyukan da bawa ya aikata. Mun gane? Ba shi da alaƙa da ƙaddara. Sakamako an allaka shi ne da aikin mutum, ba a allaka shi da abin da aka rubuta fi Lauhil Mahfuz ba. Kun fahimci wannan zancen? Za mu ƙara samun bayanin a cikin nan insha Allah. Mu je. To shi yasa sai malamin ya kawo aya yake cewa fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi, amma yasifuna, daga abin da mutane suke siffanta shi da su. La yus'alu amma yaf'alu, shi fa ba a tambayarsa akan abin da ya aikata. Wahum, amma su bayi, yus'aluna, su za a tambaya. Amma shi Allah ba a tambayarsa akan abin da ya aikata, a ce ya Allah me yasa kai kaza? Kaga wannan ƙarin ƙarfafa wannan amsa ce da ya bayar cewa Allah ba a tambayarsa me yasa a bayinka ka sa wani mai da'a wani kuma ba mai da'a ba. To ba a tambayar Allah wannan. Shi komai yayi da hikima, hikiman nan mu ne ba mu santa ba, saboda shi alimul ghaibi wa shahada ne, mu kuwa jahilai ne, sai iya abin da Allah Maɗaukaki ya ilmantar da mu. Tambaya ta gaba, malam yake tambaya cewa ma manzilatul imani bil qadari min addini, menene matsayin imani da kaddara a addini? Bayan ya gama kawo mana rukunin imani da kaddara da yadda duk zamu fahimta, kamar da ambata mana wannan littafin yana cikin littafai masu kyau wajen bayyana mana wannan matsalolin. In mutum ya fahimce shi ko ya fahimci matsalolin nan daga wannan littafin, insha Allah ba zai samu rikici ba a wannan babi din. Haka babobin aƙida daban-daban. A nan yanzu ya so ya gaya mana don shi ne matsala ta ƙarshe da zai kawo a wannan babi na imani da ƙaddara. Daga nan kuma zai shiga magana akan imani, menene imani, yaya shu'abul imani suke. Da haka wannan kamar kwalkwalewa ne ta ƙarshe akan wannan babi ɗin. Shin wai imani da ƙaddaran nan ma a musulunce me matsayinsa tukuna? Wani zai ce ai mun riga mun sani rukuni ne daga cikin rukunin imani ko? To amma ba ta nan gefen yake so ka fahimci abin ba. Ga ƙarin bayanin da yi. Sai ce al-imanu bil qadar nizamu tauhidi. Imanin nan da ƙaddara shine tsarin tauhidi, shine abin da ya riƙe tauhidi ya tsaye da shi. Dan an ce nizami, ka ɗauko tsakiya da mata suke ɗaura a wuya, ana ce mata nizami saboda ƙwayoyin aka samu aka huhuda su aka shirya su cikin zare ko, wannan shi ake ce ma nizami, nazm. Yawwa, an yi nazmin su a irin wannan nizami. To haka imani da ƙaddara yake, abin da ke riƙe shi tsaf, ai abin haka tauhidi yake, abin da ke riƙe maka tauhidi ya tsaya sosai, imaninka da ƙaddara. In mutum bai imani da ƙaddara ba, To tauhidinsa haka zai zare ya zubo gaba ɗaya, kamar yadda in aka tsinka carbi haka zai zube yanzu a gurin, a barka da zare ba komai a hannu. Mun fahimci abin? Ta yaya wannan abin zai kasance? Ga bayaninsa. Sai ce kama annal imana bil asbabi allati tusilu ila khairihi, kamar yadda imani da sabubba da suke kai mutum zuwa ga alherin Allah, wa tahjizu an sharrihi, da kuma kange mutum daga sharrin da Allah Maɗaukaki halitta, hiya nizamu shar'i, ita ce tsarin shari'a. To haka nan imani da kaddara shi kuma shine tsarin tauhidi. Nan abubuwa ne guda biyu, akwai tauhidi, akwai shari'a. Me ke riƙe da tauhidi ya tsaya kyam shine imani da kaddara. Me ke riƙe da shari'a shine al'akhdhu bil asbabi, bin sabubba. Zai yi bayanin da za mu fahimce shi insha Allah. Gashi sai ce wala yantazimu amru dini, lamarin addini ba zai tsaru ya tsaya tsam a daidai ba, wa yastaqimu, ba kuma zai miƙe na akwai lamu, akwai la ko a nawa babu, eh, yayi daidai a sata din ƙwarai. Wala yantazimu amru dini, lamarin addini ba zai kintsu ba ya tsaru, wala yastaqimu, kuma ba zai miƙe akan hanya daidai ba, illa liman amana bil qadari, sai ga wanda ya imani da kaddara, wamtathala shar'a, kuma yayi da'a ga shari'a, ya bi abin da Allah ya ce a yi, ya hannu daga abin da Allah ya ce a hannu a bari. Ma'ana in ka ga mutum tauhidinsa da addininsa ya tsaya masa tsam, to ya haɗa waɗannan abubuwa biyu, at-tauhid wal qadar, ko ash-shar'u wal qadar. Shi yasa Malam Ibn Taymiyyah ya rubuta wani littafi mai fa'ida sosai a wannan babin, duk da yayi magana akan al-asma wa sifat da ka'idoji masu ƙarfi a babin, to sai ya biyo shi da wannan. Ita ce risalar nan mashhura da ya sa suna ar-risalatu tadmuriyya. Kuna jin ta ko? Risalar tadmuriyya. Tadmur wani gari ne a Suriya. Ya aika wa mutanen garin wannan risalar da ya rubuta musu. Ya yi bayani akan ƙa'idojin asma'i wa sifat wa tahqiqil farqi bayna shar'i wal qadar, sunan littafin kenan, da kuma tahqiqin wato bambanci tsakanin shari'a da ƙaddara, da yadda kowanne ɗaya daga cikinsu addininka ba zai tsayu ba sai ka haɗa su biyun. Ma'ana kai imani da shari'a, al'amru wan nahyu, kai aiki da abin da Allah Maɗaukaki ya ce a yi, ka hannu daga abin da Allah Maɗaukaki ya ce a hannu da shi. Sannan kuma ka yadda da ƙaddara cewa komai fa Allah ne ya san da shi, ya rubuta shi, ya halicce shi, kuma ya nufe shi ya kasance. Mun fahimci wannan? Ga misalai da za su ƙara warware mana abin. Mu je. Ya ce kama ƙarrarar nabiyu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da haka, al-iman bil qadar, cewa ya tabbatar da imani da kaddara. Thumma qala liman qala lahu, sannan ya ce wa sahabban da suka ce da shi, afala nattakilu ala kitabina wa nada'ul amal, yanzu ba ma dogara akan abin da aka rubuta mana ba mu bar aiki. Mun karanta wannan a baya ko? Yawwa, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, Allah ya rubuta komai da komai tun kafin ya kasance, an san dan aljanna, an san dan wuta, kuma kowa zai zo haka zai rayu a duniya, haka kuma zai koma ya haɗu da sakamakonsa. Sai sahabbai suka ce, to ya Rasulullahi, in dai haka lamarin nan yake cewa ba za mu saba wa abin da aka kaddara mana ba, to ba ma dogara da wancan abin da aka rubuta ba, shine afala nattakilu ala kitabina, ba ma dogara akan wannan rubutun namu. Kitab ne na nufin rubutu ne, ba littafi bike nufi ba. Ma'ana ba ma dogara da wannan rubutun da aka yi dangane da mu cewa mu yan kaza ba ne ko yan kaza, kawai shikenan mu zauna, in Allah ya kaddara mutum dan aljanna ne, dan aljanna ne, in dan wuta ne shikenan dan wuta ne, tunda ba dama mu saba wa kaddara. Da suka tambaye shi sai ce wani da'ul amal, kuma mu bar aikin ma gaba ɗaya, kowa ya daina sallah, ya daina komai, mu zauna. Kaga nan abubuwa nawa aka yi? In mutum ya dogara ga rubutun kaddara, ya yi watsi da aiki bai yi ba, to ya haɗa bala'i guda biyu: ya saba ma kaddara, tauhidinsa ya lalace; ya saba ma shari'a, ya ruguza al'amuru wan nahyu. Ko shikenan babu addini. Wannan abun guda biyu ko su ne addini.
Yawwa, don haka sai ka hada da imanin can na cewa komai na tafiya ne bisa ikon Allah da yardarsa da abin da ya riga ya rubuta. Hukuncin nan kuma na abin da za mu yi a duniya ba za mu saba wa abin da aka rubuta mana ba. Amma tunda ba mu san abin da aka rubuta ɗin can ba, to ba mu da ikon mu kafa hujja da rubutun mu ce ba za mu yi aiki ba, tunda sakamakonmu yana da alaƙa ne da shari'a ba da ƙaddara ba. Ina jin kun gane yanzu. Ma'ana abin da za ka samu na sakamako shiga aljanna, to yana da alaƙa ne da shari'a, ba yana da alaƙa ne da ƙaddara ba. Ƙaddara labari ne, amma hukuncin ai maka hukunci a baka lada ka shiga aljanna, to yana da alaƙa ne da me ka aikata a duniya. Yawwa, ba za a zo a kalli a buɗe lauhil mahfuz sai a gano wane dan wane dan aljanna ne, to zo ka shiga, ba a lura da me ka aikata ba. Ba haka Allah zai ba. Yawwa, abin da ya dora mana shine mu yi wannan aikin na halal, a yi halal, haram a guji haram. Amma in mun mutu, inda za a duba a ga sakamakonmu shine wannan aikin da muka aikata. Amma shi da ya san komai ya gaya mana cewa wannan abin da za mu ba zai saba wancan ba, saboda shi ya rubuta wannan ɗin, wannan ɗin kuma da muke aikatawa shi ya kaddara mu yi shi. Ai ba rikici a nan insha Allah. Yawwa, to shine sai yake cewa qala, sai ya ce wa sahabbai lokacin da suka bashi wannan tambaya, ba ma dogara da wannan rubutun ba kuma mu bar aiki. Qala, sai ya ce i'malu, a'a, ku yi aiki. Me ake nufi da ku yi aiki? Ku yi aiki da shari'a. In Allah ya ce ku yi kaza, to ku yi. Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi haji, ku kyautata ma zamantakewa tsakaninku, a kyautata ma iyaye, a kyautata wa maƙotaka da sauransu, a yi tarbiyyar yaya. Duk abin da Allah ya ce a yi, a yi shi. Abin da Allah ya ce a bari, shi ma a bar shi. Wannan shine an yi mai i'malu kenan. Sai ce fa kullun, kowanne ɗayanku, muyassarun, za a yassare masa ne, za a sauƙaƙe masa ne, za a ba shi dama cikin ƙarƙashin nufin Allah. Cikin ƙarƙashin me? Nufin Allah. Nan zan mana tambaya. Nufin Allah, iradarsa wacce? Taisirin wannan kauniya ko shar'iyya? Ha? Kauniya, ba shar'iyya ba. Yawwa, fa kullun muyassarun bi iradati llahi al-kauniyya bi an yaf'ala ma kutiba lahu. Ba dama mu saba ma abin da Allah ya rubuta a can, don haka kauniya ake zance. Yawwa, kowanne ɗayan mu an sauƙaƙe masa ne lima khuliqa lahu, yayi aiki na abin da aka halicce shi domin sa. An halicce shi domin ya zama ɗan aljanna, to aikin yan aljanna zai yi. An halicce shi domin ya zama ɗan wuta, to aikin yan wuta zai yi. Haka za a baiwa mutum damar yayi wannan abun. Allah zai, kamar yadda alima ya sani, wa kataba fil lawhil mahfuz. Kitaban nan da muka yi magana nau'i nawa? Mun karanta nau'i biyar kitaba ko? Wadda akwai takdiri takdiri iri biyar. A takdir wanne? Al'azali, aha, wal umuri guda biyu, umurin guda biyu ne, da na akhdhul mithaq da kuma na busa rai, lokacin busa rai ko? Sannan akwai wanne? As-sanawi, shine na Lailatul Qadr ko? Akwai kuma al-yawmi, a ranar da abin zai gudana, zai auku. Waɗannan abubuwan Allah subhanahu wataala duk ya san su, a ilmance ya san su, a rubuce ya san da su. Sannan kuma kai ɗin lokacin da ka zo aikatawa za a yassare maka ka aikata. Yassarewa ma'ana Allah da saninsa za ka aikata, da ikonsa shi ya baka damar ka aikata. In mai kyau ne ya yadda da shi, iradarsa shar'iyya. In abun ba mai kyau ba ne, bai yadda da shi ba, amma ya yi nufin ka aikata, iradarsa wace? Kauniya. Kuma za a yi maka azaba saboda me? Kai ka zaɓa. Ina jin an fahimta insha Allah. Yawwa, to sai kuma yake cewa faman nafal qadara, duk mutumin da ya kore kaddara, ya ce bai yadda da kaddara ba, ba a rubuta komai ba, za'iman munafatahu lishar'i, yana riya cewa wai wannan abun ko kaddara ta saba wa shari'a, faqad attala Allah ta'ala an ilmihi wa qudratihi. To ya wofintar da Allah, ya cire Allah daga siffofinsa na ilimi da kudura da iko. Zan tambaye ku anan, da suwa yake wannan? Gwargwadon waɗanda muka yi magana a kansu a baya, Ba zahiriya ba, a cikin babin kaddara Zahiriya a babin fiqh ne muke zancen su. A babin kaddara, suwaye bangarori guda biyu da suka saba ma babin kaddara? Da waɗanda suka kore da waɗanda suka tabbatar, tabbatar wadda ta wuce iyaka. Ha? Mu'tazila, qadariya. Yau qadariya zaka ce mu'tazila ƙungiyar su ce, hakan ne, daidai ne. Mu'tazila ko qadariya su ne suka kore kaddara, ko za'iman suna masu raya munafatihi li shar'i, cewa shari'a ai kaddaran nan ai ta saba wa shari'a. Yaya Allah zai ce duk wanda yayi kaza yayi kaza yayi masa alƙawarin azaba, sannan kuma a zo a ce ai dama an rubuta? In Allah ya san za mu yi laifi, dan me ya bar mu muka yi? Su ganin su tunda Allah ya san za a yi, ya san ya rubuta cewa za a yi, to ko dai mu ce ya yadda a yi, ko kuma mu ce a'a bai sani ba. Wasu sai suka ce in har muka ce Allah ya sani, shi ya ba da dama ma aka yi, to ya zo ya mana azaba akan wannan zalunci ne. To Allah ku baya zalunci, don haka bai sani ba kuma bai rubuta ba. Sai suka kore kaddara. Kullum ina nanata wannan abun, na ɗauka duk kun riƙe da sunan masu abun. In aka faɗi irin wannan, rubutawa za ka yi. Duk da aka yi tambaya kana buɗewa za ka ga suwaye suka yi wannan, in dai har ana fahimta fa. Na san kuma kullum in na ce ana fahimta ana cewa eh, ko ba haka ba ne? Yawwa, masu waɗanda suka ƙi yadda da wannan zance na imani da ƙaddara su ne waɗanda ake ce ma alƙadariya, nufatul qadar, waɗanda suka ƙaryata imani da ƙaddara, suka ce su ba su yadda ba. Wai su cewa suke, ya za a ce Allah ya san abu ya rubuta? Inda ya sani ya rubuta, ya za mu yi laifin kuma sannan ya zo ya kama mu? Ai in ya mana azaba bayan ya san za mu yi, to wannan zalunci ne. Allah ko baya zalunci. Da haka sai suka ce dan mu tabbatar masa adalci, to mu ce bai sani ba. Da haka sai suka ce ba kaddara, kawai bai sani ba, bawa sai bayan ya yi aikinsa sai Allah ya sani. To anan kaga an samu matsala, ko ba haka bane? Domin me? Shine ya faɗa anan, bari mu karanto wannan jumlar da muka karanta yanzu, cewa ya famanna fal qadara, duk wanda ya kore kaddara, za'iman, dan yana zaton yana riya munafata huli shar'i, cewa wai kaddara ta saba wa shari'a, faqad attala Allah ta'ala an ilmihi wa qudratihi. To ya kore wa Allah ilimi, ya kore wa Allah iko, ya fidda Allah daga mulkinsa. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa malamai suke cewa qadariya su ne majusawar wannan al'umma, saboda sun yadda akwai wani mahaliccin ba Allah ba, domin sun yadda ɗan adam wai shi ya halicci aikinsa, ba Allah ne ya halicci aikin ɗan adam ba. Kai alhamdulillah, dan kuna kan fitira ne shi yasa kuke kasa gane wannan rikicin, kuma kun yadda da abin da Allah maɗauki ya faɗa. Wannan kyakkyawan zaton da nake muku kenan, haka ne ko? Yawwa, ma'ana duk mutumin da yake kan fitira ta daidai za a ga yakan sha wahalar gane wannan rikicin, amma kuma abin da Allah maɗauki ya faɗa a Ƙur'ani da sunna yana gane shi yadda ya kamata. To Allah ƙara mana fahimta. Amma in kana so ka gane waɗannan matsaloli yadda ya kamata, to kai ƙoƙari ka fahimci wannan wanda suka saba ɗin, zai taimaka maka ka ƙara gane naka yadda ka fahimta ɗin. Mu maimaita wannan karatun. Ya ce faman nafal qadara, duk wanda ya kore kaddara, za'iman, yana mai riya cewa munafatahu, za'iman munafatahu, yana mai riya cewa wannan kaddarar ta saba wa shari'a, shine munafatahu lishar'i, faqad attala Allah, to ya wofintar da Allah, ya kore wa Allah an ilmihi wa qudratihi, ilimin Allah da kudurar Allah. Wanda ya ce Allah bai rubuta a lauhil mahfuz cewa za a yi mutum mai suna wane rana kaza zai aikata kaza ba, zai sha giya misali, wanda ya ce Allah bai rubuta wannan ba, kaga ya nuna kenan Allah bai san abin ba, kuma ba Allah ne ya halicci abin ba. Kaga ya kore wa Allah ilimi da me? Da iko. Wannan menene? Me hukuncin mutum ya kore wa Allah ilimi da kuma iko? Kafirci. Yawwa. To sai ya ce waje alal abda, kuma ya sanya bawa ya zama mustaqillan bi af'alihi, bawa shi kadai shine ma ke kirkirar aikinsa ya tsayu da shi shi kadai, khaliqan laha, kuma shine mai aikata, mai halittar aikin. In mutum ya kore kaddara, to ya yadda kenan kaman bawa shine ya halicci aikinsa. Fa athbata ma Allah ta'ala khaliqan, Kaga sai ya zama ya tabbatar da wani mahalicci tare da Allah. Tabbatar da wani mahalicci tare da Allah ko kaga kafirci ne. Bal kai ba ma haka ba, sai ce asbata anna jami'al makhluqina khaliquna, kamar ya tabbatar da dukkan abun halitta ma gaba ɗaya su ne ma mahalitta, ma'ana su suka yi halitta kenan. Kaga wannan babban kafirci ne, mutum ya ɗauki cewa akwai wani wanda ba Allah ba shine ya yi halitta. Babu wani daga cikin mu wanda shi ya halicci kansa. Allah madauki ayi mana wannan tambayar ko a cikin suratul Tur: am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Allah madauki abin da ya gaya mana kenan. Kaga ashe babu wani dan adam da zai ce shi ya halicci kansa. To tabbatar da cewa bawa shi ya halicci kansa, ai ya halicci aikinsa, to kaman tabbatar da mahalicci ne tare da Allah, wannan ku kafirci ne. Mun gane wannan gefen? Wannan ana raddi ne ga suwa? Kadariya, mu'tazilawa. To sai kuma ya ce wa man athbatahu, wanda kuma nan akwai wasu lamirai guda huɗu a wannan jumlar, mu karanta su a hankali mu ji kowane lamiri kan me yake komawa. Yace wa man athbatahu muhtajjan bihi ala shar'i muhariban lahu bihi. Kun ji lamirai guda huɗu ko? Yawwa, abin da yake cewa shine wa man athbatahu, wanda ko ya tabbatar da shi me ai alqadar, imani da kaddara. Nan hudin yana nufin alqadar. Wanda ya tabbatar da kaddara muhtajjan bihi, yana kuma mai kafa hujja da shi, wato ita kaddara, domin alqadar a larabci namiji ne, yawwa, mu kuma a Hausa mace ce ko? Yawwa, muhtajjan bihi yana kafa hujja da ita kaddara. Kaga wannan zamiran guda biyu duk kaddara ake nufi. Yawwa, muhtajjan bihi ala shar'i, yana mai kafa hujja da kaddara akan shari'a, ya ce ai mu kaddara za mu bi ba shari'a za mu bi ba. Kaga shine ma'anan ya kafa hujja da kaddara akan shari'a, yana ƙoƙarin ya rinjayi shari'a da bin kaddara. Muhariban lahu, yana mai yaƙar lahu ai ash-shar'i, wannan hudin nan kuma yana koma ga shar'i ne, bihi ai bil qadar, da kaddara. Kun gane wannan? Inda wannan lamiran suke koma, masu littafi nake tambaya, kowa ya fahimci me ake nufi? Yawwa, wa man athbatahu ay al qadar muhtajjan bihi ay al qadar ala shar'i muhariban lahu ay lishar'i bihi ay bil qadar. Insha Allah kun gane yanzu. To me yake nufi a wannan? Mai da Hausa, mutumin da ya ce to shi kuma baya cikin masu ƙaryata ƙaddara, ya yadda Allah ya rubuta komai a Lauhil Mahfuz, ya yadda Allah ya san komai, amma kuma sai ya kafa hujja da wannan ƙaddara ɗin akan shari'a, sai ce ashe kenan ai ba dole ne mu aikata duk abin da Allah ya ce mu aikata ba, mu yi zaman mu kawai, duk abin da kaga mun tashi mun aikata to Allah ne ya samu, saboda ya san za mu yi. Kun gano wannan? Su kuma nasu lungu yau mun taɓa dai bayanin su, su cewa suke duk abin da bawa ya aikata to ai Allah ne ya sa shi, domin bawa an ce ba shi da iko sai abin da Allah ya so ko? To Allah ne an giza mutum, in ya je zina Allah ne ya sa shi, in ya je ya sha giya Allah ne ya sa shi, kenan bai damu ba ko me ya aikata. Kaga wannan ya kafa hujja da kaddara, ya rushe shari'a. Mun fahimci abin? Ya rushe al'amru wan nahyu da Allah ya ce ku yi kaza ku bar kaza, shi ya kafa hujja da kaddara ya rusa shari'a. To shine abin da malamin ke nufi, ya ce wa man athbatahu ay wa man athbata al-qadara muhtajjan bihi ay bil qadari ala shar'i, ya kafa hujja da kaddara akan shari'a, muhariban yana mai yaƙar lahu ay shari'ar bihi bil qadar, wato ya yaƙi shari'a da kaddara, nafiyan anil abdi qudratahu wa ikhtiyarahu, ya kuma kore wa bawa ikon da Allah ya bashi da zaɓin da Allah ya bashi, ya ce ai shi bawa bashi da wani zaɓi, bashi da iko. Ai haka suka faɗa ko? Nan kuma suwa da suwa ake? Yawwa, jabariya da jabariya ake. Me ma'anan jabru? Asalin lafazin jabru an samo shi ne daga gyara abu, A tilasta shi ya koma daidai. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin sunayensa akwai aljabbar, mai tilasta abu ya zama yadda yake so. Daga nan aka ɗauko ma'anar Jabir. Mai ma'anar Jabir? Jabir shine mai ɗora karaya. In abu ya karye, a ɗora shi ya koma daidai. Shi yasa malaman fiqihu suke cewa wannan filasta da ake sawa karyayye sunanta mai aljabira. Duk daga nan aka ɗauko waɗannan abubuwa. Yawwa, to su kuma waɗannan mutanen sai suka ce ai su sun yadda da jabru, bi ma'ana inna Allah ta'ala yajburu al-abda ala jami'i ma yaf'alu. Duk abin da kaga bawa ya aikata, to Allah ne tilasta shi ya aikata. Don haka idan mutum ya tashi yanzu ya sallah raka'a biyu nafila, Allah ne ya angiza shi yayi. In ya tashi ya je zina, Allah ne ya ce ya je. Don haka shi ba za a kama shi da laifi ba a gunsu. A wurin waɗancan suna nufin duk abin da mutum ya yi na haram ko halal kawai ba komai, ai Allah ne. Ma shi yasa suka ba da wani misali ba, suka ce shi bawa kamar gashi yake in iska ta taso. Ko ya gashi yake in iska ta taso? In ka ɗauke shi ka jefa sama ka sake shi, iska ta zo za ta tafi da shi duk inda ta ga dama. To wai haka bawa yake, haka Allah yake yi da shi, duk inda ya kaɗa shi kawai Allah ne yake yi. Don haka kenan in ya je ya laifi ma, to ba laifinsa ba ne, Allah ne ya kai shi yayi. Wannan mazhabar ita kuma kaga tana yaƙar me? Tana yaƙar ash-shar'u, al'amru wan nahyu. Mazhabar farko ta kadariya ita kuma tana yaƙar me? Kaddara da ilimin Allah da ikon Allah da ƙarfin Allah. Sai suka baiwa bawa ƙarfi yayi yawa, su kuma waɗannan suka ƙwace ƙarfin bawa da zaɓensa da tunaninsa, duk suka ƙwace, baya komai sai abin da Allah ya. Kaga ɓangarori ne guda biyu, kowanne ya je extreme da ake cewa, ko ya je matuƙa, ya wuce iyaka. Ina gaskiya take? Shine ka zo tsakiya, ka yadda da waɗannan abubuwan guda biyu, da ƙaddara da shari'a, ka haɗa su. Ƙaddara, ka yadda da cewa Allah ne ya san komai, shi ya rubuta komai, da nufinsa komai yake kasancewa, domin shi ne sarki, babu wanda ya isa abin da bai so a yi ba. Mun fahimci wannan? Haka ayyukan da muke aikatawa, da na da'a da na ba da'a ba, duk da nufinsa muke aikatawa. In mun yi daidai, to da nufinsa na shari'a. In mun yi wanda ba daidai ba, to nufi ne kawai na halitta, ya halicci abin amma baya so, kuma zai mana azaba akai, domin ya ce kar mu yi, ya turo mana manzo ya gaya mana kar mu kaza, ya ce mana kuma mu kaza. Kaga ashe kenan in kana so addinin ka ya tsaya daidai, sai ka haɗa me? Alqadar wa shar. Mun gane yanzu insha Allah. Yawwa, to mu je saboda mu karasa kafin lokaci. Sai ce wa man athbatahu muhtajjan bihi ala shar'i muhariban lahu bihi nafiyan anil abdi qudratahu wa ikhtiyarahu allati manahahu Allah ta'ala iyyaha. Wannan kudurar da Allah ya bashi ita, ma'ana kudurar da Allah ya baiwa bawa, su waɗannan suka kore ta, su yan jabariya kenan. Wa kallafahu bi hasabiha, kuma gwargwadon wannan kudurar ne Allah ya dora masa shari'a. Za'iman, shi mai wannan korewar yana riya anna Allah kallafa ibadahu ma la yutaqu, wai Allah ya dora wa mutane abin da ba za su iya ba ne. Kasan su haka suke cewa, wai cewa da Allah ya yi kada mu aikata zina, ya san ba za mu iya ba sai mun yi, tunda shi ya ba mu dama mu. Don haka ya umarce mu mu yi abin da ba za mu iya ba. Shi ko ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka ashe kenan kamar ya ba mu green light ne kawai, je kai abinka. Kaga wata gurguwar fahimta. Wannan gaba ɗaya rusa shari'a ne baki ɗaya, kamar ya karyata Allah duk inda ya ce ya ayyuhal ladina amanu kar ku kaza, kar ku kaza, ya zama duk ba shi da tasiri. Shi yasa wannan aƙidar da ta sami waɗanda suka karkace a wasu ɓangarori, musamman masu ɓangaren tasawufi, sun kama wannan. Akwai daga cikinsu wanda suka ɗauki wannan harka sosai, suna cewa ai wajibi ne mutum ya yi ɗa'a ga ƙaddara. Ina masu cewa suna istighfari istighfari har yayi yawa, sai an yi saɓo saboda istighfarin ya samu abin da zai ci. To wannan mazhaba ce ta ziga su. Kun fahimci abin? Yawwa, so sai suka ai shi Allah duk inda ya kada bawa wajibi ya da'a gare shi, don haka ba mu da zaɓi, kamar gashi muke, duk inda ya ce mu yi sai mu yi kawai. Don haka wai wajibi ne, wai har suke tambaya da ka yi da'a ga mahalicci cikin abin da shine hukuncinsa, da ka yi da'a kuma ga mahalicci cikin abin da ya baka zaɓi, ai gwanda ka yi da'a gare shi cikin abin da da zaɓin naka da komai duk agunsa yake.
Wancan ba zaɓin ka, wancan ku ai akwai zaɓin ka a ciki. Da haka akwai wani nasibi na abdi a ciki, ka koma ɓangaren da babu nasibin abdi a ciki, duk zaɓen Allah ne. Ka duba sai ka ji magana kamar ta kirki, to amma rusa addini ce. To Allah ya sauƙi. To shine sai yake cewa za'iman anna Allah kallafa ibadahu ma la yutaqu, ya ce ka taklifil a'ma yanqutul mushafa. Wasu suka kawo misali, wai kamar dai a ce an ɗora wa, an wajabta wa makaho ya rubuta ƙur'ani da wasali, ya yi wasalin ƙur'ani. Misali, ka ɗauko ƙur'ani an rubuta ba wasali, sai ka ba makaho ka ce ya sassa wasali. Makaho zai iya? To yawwa, kaga ba zai iya ba. To haka suke ga kamar wai ayyukan nan na bayi kamar haka ne kawai, Allah ya san ba za mu iya ba, amma ya ba mu waɗannan umarni. To Allah maɗauki ya sauƙi. To bari mu tsauri mu kwalkwale. Yace faqad nasaba Allah ta'ala ila zulmi. To duk wanda ya wannan kuwa, to ya dangana Allah zuwa ga zalunci. Ta wanne ɓangare? Akwai buƙatar mu gane wannan gudu, saboda waɗanda suke cewa duk abin da muka yi Allah ne ya sa mu, don haka ba zai kama mu da laifi ba, sun dangana wa Allah zalunci ta ɓangaren me? Ta ɓangaren cewa a duniya, tunda a cikin mutane sun kasu kashi biyu, akwai mutanen da suka bi umarnin Allah suka hannu daga abin da Allah ya hana su, ya ce kada ai kaza, kuma ba su yi ba. Akwai kuma waɗanda aka ce musu kada ku yi, suka je suka yi. In wannan mazhabar daidai ce, to Allah subhanahu wa ta'ala kenan ya wahalar da wanda suka yi da'a, sun sha wuya a duniya kuma ba za a ba su sakamako ba. Sun yi da'a fa sun bar sabo, a zo kuma a haɗa su a ce gaba ɗaya ba wani sakamako, haka za su shiga tare da waɗancan da suka yi saɓan Allah, a ce duk matsayinsu ɗaya. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Kun ga wannan hukunci ne wanda ba daidai ba. To wannan hukuncin shine zaluncin da yan jabariya suka dangana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ko? Sai wa kana imamuhu fi dhalika iblis. Duk mai irin wannan tunanin, to jagoransa a cikin wannan tunanin shine Iblis, la'anahu Allah. Idh yaqulu, yayin da yake cewa fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Ai haka Iblis ya gaya wa Allah ko? Yace ya Allah, to tunda dai ka tabar da ni, ka tabar da ni, to la aqudanna lahum, sai na tsugune musu, na tsaya musu akan hanya, hanyar kama daidaiciya, in hana su binta. Duk wanda ya zo zai bi ta, in ture shi, in hana shi bi. To wanda ya wannan irin wancan hukunci na jabariya, to shugabansa shine Iblis. Kaga ne ya kafa hujja da Allah ya batar da shi. Kuma ji wannan zancen cewa ya fabi ma agwaita ni, anan darasin yake, ba wai wancan ƙarshen maganar ba. Cewa ya fabi ma agwaita ni, to ya Allah, saboda dai tunda dai kai ne ka sa ni na zama wato cikin taɓaɓɓu, to ni kuma na yi alkawarin bayinka ba za su bi ka ba sai na taɓar da su. Kun fahimci wannan zancen? To duk mutumin da ya ɗauki Allah Maɗaukaki a irin wannan, ya ce ai duk abin da muka yi shi ma daidai ne, ya yi watsi da shari'arsa, to shugabansa shine Iblis. Ga irin abin da Iblis, yawwa, Allah ya sauƙi. Sai wa ammal mu'minuna, amma mu'minai haqqan. Bai kamata na ga gun tsayawa ne, to amma bai kamata mu tsaya a wurin da ba a faɗi gaskiyar ba. An faɗi mazhabobi guda biyu wanda ba daidai ba ko? Ya kamata mu ji mazhabar gaskiya. Mazhabar gaskiya ya ce wa ammal mu'minuna haqqan, amma mu'minai na gaske, fa yu'minuna bil qadari khairihi wa sharrihi. To su suna imani da kaddara, duk abin da yake na alheri ko na sharri duk daga Allah yake. Wa anna Allah khaliqu dhalika kullihi, kuma sun yadda da cewa Allah shine mahaliccin wannan dukkaninsa, ma'ana alherin Allah ne halitta, sharrin ma Allah ne halicce shi. Wa yanqaduna lishar'i, kuma suna jawuwa zuwa ga shari'a, suna da'a ga shari'a, amrihi wa nahyihi, umarni da hani. Kaga sun hada wannan abu guda biyu kenan ko? Sun hada kaddara da kuma shari'a. Wa yuhakkimunahu fi anfusihim, suna hukuntar da wannan shari'ar a kawunansu, sirran wa jaharan, ko a ɓoye ko a bayyane. Suna tsoron Allah. In Allah ya ce a yi kaza suna yi, Allah ya ce kar a yi kaza, ko sun ɓuya suna yi. Yawwa, sai ce wa annal hidayata wal idlala, kuma sun yadda da cewa shiryarwa da batarwa biyadillahi, duk a hannun Allah suke. Yahdi man yasha'u bi fadlihi, yana shiryar da wanda ya so da falalarsa. Wa yudillu man yasha'u bi adlihi, yana kuma batar da wanda ya so da adalcinsa. Ina wanda suka karanta muqaddimar risala? Ai kun ji wannan zancen Yana nan a cikin muqaddimar risala ko ta Malam Ibnu Abi Zaidin Alqirawani. Yau wannan littafin kullum ina nanata mana littafin risala littafi ne mai muhimmanci, musamman wannan muqaddimar tasa aqida ce zunzurutun mai kyau kakaf ɗinta, ba abin da ya saba abin da yake a shine daidai. Don haka ka karanta ta sosai a gun malami ka fahimce ta, tana da muhimmanci. Ya faɗi wannan a can, yace wa yudhillu man yasha'u wa yakhdhuluhu bi adlihi. A can haka ya faɗa ko? Yawwa, ma'ana yana batar da wanda ya so, ya tabar da shi. An ce khudlan dama shine a bar mutum ba a taimake shi ba, shine khudlan, ya bar shi wannan kuma bi adlihi. Ku duba ku gani, a wurin shiryarwa sai ya ce fadlihi, a wurin batarwa kuma sai ya ce me? Adlihi. Yaya batarwa za ta zama adalci? Ina so ku biyo mu ku hango wannan wuri. Saboda me? Shi bawan an ba shi ƙofofin shiriya da dalilan shiriya, an nuna masa ga ƙur'ani nan, kar a bauta wa kowa sai Allah, kar ai zina, kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza, ko? Amma shi da ya karanta wannan din duk da haka sai ya ƙyale, sai ya zaɓi abin da yake saɓanin haka. Mun fahimci wannan? Domin mai Allah ya bashi zaɓi. Da Allah bai bashi zaɓi ba, da maganar yan jabriya sai ta zama gaskiya. Yawwa, kaga Allah maɗauki ya faɗa wa hadainahu sabil, kuma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Duk wannan yana daga ciki. Allah Maɗaukaki ya kimsa wa bawa ko ita rai fujuraha, fajircinta da taqawarta, ko ta yi taqawa ko ta yi fajirci. Allah Maɗaukaki ya bai wa mutum wannan zaɓin. Ashe kenan in ka zaɓi ka zama ka bi hanyar ba daidai ba, to Allah Maɗaukaki taɓar da kai yayi, amma adalci ne yin hakan, ba zalunci ba ne. Allah ba zalunci. In ka ji an ce zalunci, to baka zaɓa ba ya tilasta ka kaɓata kako babu wanda ya ɓata ba da saninsa ba. Mun fahimci wannan abu? Yawwa, shi yasa kuma dama za a baka lada saboda ka shiryu, domin ka ga hujjoji ka bi su. Za a baka alhaki a azabtar da kai saboda ka ɓata, don me? Ka ga hujjoji ka ƙi bin su. Ashe kenan Allah baya zalunci. Ina so ku fahimci wannan sosai. Yau kada mutum ya ce a duk abin da muka yi Allah ne duk yasa. Allah ne yasa, saboda me? Shine sarki a cikin mulkinsa, dole duk abin da yake so kawai za a yi. Amma kuma a ayyuka ya ba mu zaɓi, duk abin da muka zaɓa muka yi, to gwargwadon wannan za a yi mana hisabi ranar lahira kuma, in khairan fa khairan, in sharran fa sharra. To ina za mu tsaya ne? Mai ɗaukar abu ya ce lokacinsa, ya ce wa huwa a'lamu bi mawaqi'i fadlihi wa adlihi. Allah shine mafi sani da wuraren da za a sa falala da wuraren da za a sa adalci. Shine ma'anar mawaƙi a nan. Ma'ana duk inda ya dace a sa falala, Allah shi ya san nan falala zai sa. Duk inda ya dace ya sa adalcinsa, nan zai sa. Ma'ana duk komai yayi daidai ne shi, tunda la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Allahu akbar, Allah da iko yake. Yace wa huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Allah shine mafi sani da wanda ya bace daga hanyarsa. Ku duba ku ga nan, ya dangana bacewar zuwa gawa, zuwa ga bawan, duk da cewa shi ya batar da shi da nufinsa kauni, amma kuma bawan shi ya zaɓi bata. Shi yasa ya ce man dalla an sabilihi, wanda ya bace daga hanyar Allah. Wa huwa a'lamu biman ihtada, kuma Allah shine mafi sani da wanda ya shiryu. Shi ma kun ga wancan, shi ma shi ya shiryu, an nuna masa hujja ya bi ta ya shiryu, fasalaka tariqal huda, wancan kuma salaka tariqad dalalati wal ghiwaya. Allah ya tsare mu. Yace walahu fi dhalika alhikmatul baligha, Allah kuma a cikin wannan yana da hikimarsa wadda ta kai matuƙa, wal hujjatu damigha, da hujja mai ruguza ƙarya, wa anna thawaba wal iqaba. To ga abin da yake faɗa mana ɗazu, cewa thawabi sakamako, wal iqab da uquba, mutarattibun ala shar'i fi'lan wa tarkan la ala al qadri. Ai na yi wannan zancen ɗazu ko? Sakamako da za a yi mana ran lahira, a shiga aljanna ko a shiga wuta, Allah ya kiyashe mu da shiga wuta. Mutarattibun, an jera shi ne ala shar'i, akan shari'a, fi'ilan in ka aikata, wa tarkan ko kuma ka ki aikatawa, la alal qadari, ba a jeranta shi akan kaddara ba. Kamar da na faɗa ɗazu, ba zuwa za a yi a ce a buɗo lauhil mahfuz ran tashin alƙiyama sai a ce to a karanto sunayen 'yan aljanna, sai a karanto ya ku wane da wane da wane, to dama can an rubuta 'yan aljanna ne, ku fito ku zo ku shiga. A ran tashin alƙiyama Allah ba haka zai ba. Allah in yi haka ya hukunta ku da iliminsa. In ya hukunta ku da iliminsa ba da naku ilimin ba kuwa, to a nan kalmar zalunci take tasowa. Allah ku baya zalunci. Don haka aikin hukunta ku da zai hukunta ku ne da iliminku Da kuma aikin da kuka aikata a nan duniya. Shi yasa sai a zo a ce, to ina waɗanda suka yi kaza, ina masu azumi, ina masu sallah, a zo a yi hisabi, a tara ayyukan lada, a yi mizani, a ɗora su, a auna. To kaga za a nuna maka. Shi yasa ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wannan dan ya tabbatar da adalcinsa. In ka aikata alheri komai kankantarsa, a ranar za a nuna maka, ba za a ɓoye a zalunce ka ba. Haka nan kuma in ka aikata mummuna, a ranar nan za a nuna maka, ba za a zalunce ka da komai ba. So sai ce wa inna ma ya'izuna anfusahum ko yu'azzuna anfusahum kai, wa inna ma yu'azzuna anfusahum, ba ya'izuna ba. In ya'izuna na wa'azi ne, za'un ce ba zayun ba. Yawa, yu'azzuna anfusahum, mutane suna yi wa junansu ta'aziyya ne bil qadari, da kaddara, inda masa'ibi, lokacin musifa. Nan me yake nufi? Akwai wata magana da muka taɓa karanta a baya cewa kafa hujja da kaddara yaushe ake yin sa? Ana kafa hujja ne da kaddara a wuri biyu. Me ma'anar kafa hujja da kaddara? Mutum ya ce ai haka Allah ya so, ya aikata duk abin da ya ga dama, shi ne ake nufi da kafa hujja da kaddara. Har akwai wasu misalai da sau da yawa ina yawan baku shi, cewa mutum yana zaune, mutum ya zo sai wani ya mare shi, ya share ka da mari. Idan ka ɗaga ka ce, wani ya zaka mare ni? Sai ce haka Allah ya so, sai ce kaddara ce, haka Allah ya rubuta cewa zan mare ka. Wane ne zai yadda da wannan hukuncin? Ai ba za ka yadda ba ko a nan duniya. Yawwa, to malamai suka ce dama ita kaddara ba a hujja da ita sai a wuri biyu. Wuri biyun shine in musifa ta same ka.
All across ocean.